Kamar yanayin yadda ake ma dan kunkuni, dan fursuna ajiyan turu.
Ya ce mishi wai ya
Ya kawo shi the Islamic scholar. The commander in chief addressed his commanding officer that ka kawo mani Ibrahim El-Zakzaky, Ibrahim El-Zakzaky, leader na Islamic fanatics na 'yan Shi'a, ka kawo shi either life or dead. In ka kawo shi alive, ka kawo min shi har zuwa cikin wannan presidential villa da sarka a kafansa da hannunsa da wuyan shi, ka yi min handcuffing nashi da chain tun daga kafan shi da hannun shi da wuya, a kawo min shi gashi. Amma yi haka, ya ce na baka gajeren lokaci ka tafi. Duk wurin da akwai trace nashi ka share. His residence in Kaduna was bulldozed by the military. His residence in Zaria was bulldozed by the military. His hidden places in Katsina duka an bi an share. An ce dead or alive, bring him. An da aka ɗibe shi sai ya yi surrender. Sarki Mukhtar ya tara shi, ya je ya hannu ya nuna ma head of state, ya ce ga Ibrahim ne. Sani Abacha da sun haɗa ido da El-Zakzaky a jijjiga kai. Ya ce kai ne shugaban 'yan Sunni a Najeriya, 'yan Shi'a. Ba magana. Kai ne kana ta bori a cikin ƙasa. Shuru. Ya ce kana so ka mutu ne? Shuru. Ya ce kul. Ya ce in na sake jin motsinka a ƙasar nan za a harbe ka. Ya ce ku tafi da shi a yaro. Was kept in the custody till the day Abacha died. Daga wurin ne shiru. So the fanatical Muslims, I think in the early 90s, I mean in the mid, towards the tail end of 90s, the nation became calm. Up to the time that Obasanjo came in, until 2001, and they raised it up. And they didn't find the fund.
Is it a coincidence that 9/11 happened just 4 days or so after the Jos crisis, September 7th and then September 9th?
Yeah.
Akwai, a ganin ka akwai linkage?
There's a link. Usually,
Kamar a lokacin ne ma, I think from that 2000 ɗin nan, international terrorism ya biya skyrocketing in almost every country.
Eh, gaskiya
From the West to Africa.
Gaskiya ne, wajibi ne. Abin da ya sa babu kuskure da link nashi da nan. Idan musulmi suna so su yi wani abu na disaster, sukan ba da signal domin su beating communication bridge na network da za a iya a kama conversation nasu. Suna iya su aiki wani ya je wani country, sai ya magana verbally by air. In ya gama ya taso by air, ya yi magana verbally sai dawo. Ka je ka gaya ma wanda suke za su fasa World Trade Center, Pentagon, White House, gaya musu cewa, a gaya musu cewa ranan da suka ji an yi fada a wani gari, sai wancan su reacting a wani date. It was like this thing that happened in the Bible when God told who was that person that when you see the plants of the trees are shaking at so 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 time, it's a sign of signal for something. I'm trying to, this thing escapes me. I'll try and nip it out.
Wow.
To, abu mai kama da haka. So gwamnatin Sani Abacha actually Suna da underground nasu na addini a karkashi. Amma shi da he was like a sadist. Zai kwashi Musulmi, zai kwashi Kirista, zai ta kwasan 'yan uwan shi Musulmi a ganin damansa, kuma ba abin da ya dame shi. Har ransu ya halakar da su. Masu Late General Shehu Musa Yar'Adua, yayan Umaru Yar'Adua, former president, ga su MKO Abiola, ga su Sarkin Musulmi Sultan Ibrahim Dasuki, wanda ya ringa gana ma Kirista ukuba a Sokoto. Wani misalin da na so in baka da incident na Ibrahim Dasuki. Ibrahim Dasuki galibin shi ya gama ma Kirista ɓarna. Ranan da shi Baba ya yi wa'azi, ya mishi annabci, sai ya gaya masa, "Wannan tsiya da ka yi, au a kan ranka, au a kan kujerar sarautanka." Shi ne ranar da Gideon Orkar yana a nan Soko, sai ce ya dakatar da kujerar sarautar Sarkin Musulmi. That was a tip of a sign coming from Hathaway. To, when the final one come, sai ranan da ana burying shi Baba, da aka yi church service a nan a Jos, da an je ana masa jana'iza. A ranan ne mutane suna tasowa daga wurin burial suna dawowa Jos da daddare, karfe 7, karfe 8, karfe 9. Suna dawowa, sai suka dawo gida sun iske labaran duniya, wanda sun ji BBC ranar, sun ji a BBC Hausa Service, Voice of America Hausa Service around 3, quarter to 3 to quarter after 3, and those that heard in the English service, ana cewa, da kuma state news da NTA, ana cewa breaking news in Nigeria. A yau General Sani Abacha, Commander-in-Chief na Armed Forces of Ruling Council, Provisional Ruling Council a Nigeria, ya ba da takamaiman umarni, ya ce a yi maza-maza a saukar da Sarkin Musulmi daga kujerar sarauta, a buga shi ya fita daga Sokoto ya tafi exile. An yi, Abacha ya masa haka. Ya ce in bai fita a Sokoto ba za a gama da shi. Abacha gave a direct order and a directive to the military governor of Sokoto State, ya ce, "Je ka saukar da wannan ɗan banza daga kujerar sarauta. Kujerar sarautar Sarkin Musulmi ba nashi ba ne, ya karɓa ne da ƙarfi. Babangida ne ya kwace ba shi. Yau mu ma za mu karɓe, za mu ba ma ainihin wanda ya kamata ya karɓa sarautar a da." And that was what happened.